Cikinki? Wai da gaske kike mara taki tana ciwo?
Mana.
Kai, Salma bankin aiki ne, munafuka algugunguma. Ke dai mu je, kin ja min sai an je asibiti, tashi mu je. Tashi, sai kin ja min na je asibiti yanzu na kashe. Sai ya kai ₦100, ai kin goga min jaraba ki. Likita, likita, likita. Da Allah ya kake?
Dama ke ce wani yarinya?
Eh, ni ce wallahi.
To da Allah sai dai ki haƙuri. Domin mun iyakacin ƙoƙarinmu saboda wahala ta ƙauye da ta sha.
Eh.
Cikin naci ya zube.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Likita ya yi me? Yanzu dan jikan da zan samu an mun bakin ciki. Yanzu haɗin bakin tsumman da za a min yaron nan ƙoƙarinsa ya zama a banza a wofi.
Aja, kina nufin gwamnati ta ɗauke mu aiki ne domin mu dinga cutar al'umma ƙasar ta?
Yo to gwamnati ta san me kai wannan haɗin bakin ka kai da ita, saura irin ku nawa aka kai ba su zubar ba. To me za ka ban?
Takardunta ne, Allah ya sauke.
Wannan kuma ya da shi. Kai, kai, abin duniya da yawa yake, ke kuma za ki fito ki faɗa. Ina nan. Muje, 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 muje. Maza zauna nan. Jira ni a nan, jira ni. Wannan katifan ma uwarki arowa ta yi. Ki fita ki bar min gida na huta in zauna in sha ruwa kunne na ta yi sakat. Kin ji?
Salamu alaikum.
Fita za ki yi ki bar min.
Baba, barka da.
Yawa, lafiya.
Me ke faruwa ne, baba?
Ga abin da ke faruwa, so nake wannan hanyar ta fita bar min gida in sakata in wata in huta.
Baba, a koda yaushe ina gaya miki.
To.
Bai dace ki riƙa gallazawa yarinyar nan ba. Wannan ba daraja ki ba ne, ba kuma mutuncin ki ba ne. Bai dace ba, matar ɗanki ce fa, baba.
Allahu Akbar. Na ji, sai ka ɗau turmi ka kifa a waje.
Ba magana wa'azi ba ne.
Yau dai na ce ta fita, tsaya ka ji. Kai in ka sake mun magana zan ɗaga maka nono, zan tsine maka, zan tsine maka, za ka lalace ka ɗaiɗaice. Wannan yarinyar ne bana son zamanta a gidan, ta fice min. Ɗan cikin da na samu ina mun nan zan samu jika, sun kaɗe shi sun zubar da shi. Eh? Me amfaninta? Ta fita ta bar min gidan.
Sadiq, ka ga mahaifiyarka ce, gwara ka rabu da ita. Ta dalili na ba zan ja mahaifiyarka da tsine maka ba. Baba, ke kuma Allah ya baki haƙuri.
Da haƙuri na ta mutu, na sadakan nawa ka bata, ko kuma da za a kai ta makabarta me kuka taimaka mata da shi? Ɗauki, bar gidan nan maza. Maza maza a ja kayanki.
Eh, haka ne. To, yauwa.
Salamu alaikum.
Eh. A okay, ina zuwa. Eh, zan call ɗinka anjima dan na samu baki. Amin wa alaikum salam.
Barka da.
Barka dai.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawwa. Sunana Alhaji Sallau.
To.
A wato muna hulɗa arziki da manajojin kamfanin nan kafin ka zo ka wannan kujera, dama duk da su muke yi. Saboda haka muka ga kai ma tun da kai sabo ne, mu zo ni da wato ainihin mataimakiyata mu zo mu same ka mu maka magana. Wato kamar yadda muke da sauran manajojin na baya, idan muka samu kwangila sai mu biyo yadda ba ta ka'ida ba, ta yadda idan aka samu riba sai mu yi 40 60 da su. Ka gane abin da nake nufi ai?
Na gani.
To shine yanzu muka samu kwangila ta kimanin naira miliyan 80. Muka zo mu same ka, idan har ka amince ka sa mana hannu da ainihin fayil ɗin ma. Eh, ka gan su.
Ga proposal ɗin naku.
Ok, subhanallah, subhanallah. Faɗuwa suka yi?
Eh.
To. Bari in ɗan duba nan waje saboda zan ga mataimakiya ta nan.
Gaskiya ban fahimci wannan proposal ɗin naki sosai ba.
Saboda ni dai da na saba a kamfanin nan, duk business ɗin da aka kawo mukan bi da shi ne yadda ya dace a bi, saboda tsakanin yara wannan mutane babu irin wannan. Saboda haka ungo gashi.
To yanzu kana nufin ba za ka mana sign ɗin ba kenan?
Ba hali.
Ku yi haƙuri fa ban muku sallama ba. Ba komai. To yanzu dai shikenan, duk abin da kai tare da mutum ke kana ji a waya. Sai an jima.
To.
Abba, irin wayannan matan kake kulawa?
Na?
Irin wannan matan kake kawo ofis? Dan na ce ina son ka kake mun wulakanci, ashe irin wayannan matan kake kawowa?
Abin da nake so ki gane shi ne, ni ina da kike gani, in ma zan yi irin wannan hulɗar, ba ofis zan kawo irin wannan matan ba.
To ba gashi na gani ba?
To, na ji. Aisha, ni mahaifinki nake wa aiki baki ba. Saboda haka baki da yanci. Ki daina shigan min hanci da ƙundini, abin ya isa haka. Kin ji ko?
Wallahi ina da shi.
Ki da iko a kaina.
Mu zuba ni da kai.
Sauka lafiya. Haba.
Irin wannan lamari haka?
To ga dai mun fa yaro zo tsatsaya masa. Ba laifin tsaye ba inda zaune ya zo ya tsatsare ne.
Ba zai tsatsare ki ba? Ai wannan laifin ki ne. Kullum aikin kenan. Baki kyauta ba. Yaron nan, yarinyar nan fa da Allah ya baku, amana aka baku fa. Kin tsawwala mata, kin tsawwala mata ga zagin safe, zagin dare, zagin rana. Iye, ba ta yi laifi ba ki ce ta yi laifi. Ita ce aiki, ita ce gona, ita ce ɗauko kara. Kin tsawala mata wallahi tallahi. To yanzu ne ma kika kashe mashi aure? Kin san da wacce Allah zai haɗa ku da ita nan gaba? Ne ma kika kashe mashi aure?
Ni dai yanzu na yanke hukunci. Zan je in yi biko.
Eh, a'a, je ka kam, Allah ya ba da sa'a. Haka kurin. Ne ma kika kashe mashi aure? Za ki kashe mashi aure? Duk macen da ta ce tana son ɗanki, ke yake so. Yanzu ka kashe wannan auren, ke ka san wanda Allah zai haɗa shi da shi.
Salamu alaikum.
Abba, san da zuwa.
Yawwa. Baba, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya? Ina gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Alhamdulillah.
Madalla, barin ka maka tabarma ko?
Baba, na zo akan maganar Ladi saboda abin da
Ka yi min shiru. Kai haka na da wani magana ka zo akan maganar Ladi? Yau ni ko mai jaka ya min abin da gwagwa ta yi min a garin nan? Ya isa a min abu irin wannan? Wannan rashin mutunci?
Baba, haƙuri zaki.
Zo ki wuce ki bani guri. Ba za ki zo ki wuce ba? To tsaya in gaya maka. Yanzu ma aka fara tsiya da ni da ku. Tunda abin na gwaggwa ba mutunci, babu daraja a cikinsa.
Dan Allah.
Bata san mutunci ba, in ɗauko ƴan ƙafa da ƙafa na ɗaura gindin duk ƴan uwana ba abin da ba su yi ba, na ce san ban yadda ba saboda amincin da ke tsakaninmu da ita. Shine na ɗauki ƴan nan na baku. Kuka mayar min da ƴar jaka. Komai a gidan nan ita ce take yi. Sannan yanzu Allah ya ba da rabo don Allah ya karɓi abinsa ta yi ɓari ƴar aka ce zubar da cikin ta yi ta dira mata masifa da jaraba irin tata. Ni na gode wa Allah ma da wannan ciki ya ɓare da bata haifi ɗa da irin iri irin ku ba ma. Waye zai baku ƴaƴa a unguwan nan?
Baba, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Bari dai ka gani.
Wannan abu ai ba ni na aikata shi ba.
Da tsabar wahala da uwarka take sa 'yan nan tawa shi sa cikin ma ya bare, amma ta ce wannan an zuba mata da ciki. Ungo, riƙe. Rike na ce. Maza ka rubuta mata takarda ka sake ta, in ba haka ba yau fasa maka kai a gidan nan.
Baba, baba.
Kai ka shiru. Ka rubuta takarda na ce.
Baba, ai ba za a yi haka ba. Amma
Ka rubuta takarda, ba na son surutu.
dan Allah ki saurari ba.
Ka rubuta, za ka rubuta ko sai na ɓara maka kai. Ai da ma jira nake wani ya zo daga cikin ku. Ai dan ma kai ne.
Amma baba,
Nace kai shiru, nace ba na son na ji wata magana. Lokacin da cikin ya zube, dalilin waye cikin ya zube? Surfe da daka da ɗauko ruwa da wata tsiya ba abin da ba ta sa ta aiki, ta mai da ita jaka, ciki ya zube ta ce bata yadda ba. An zuba muku da ciki, ba ni nan.
amma ko gaskiya baba ni.
Tashi ka, tashi ka, in ba ka fasa maka kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba ni ne ke zan fasa wa kan da ciki.
Baba ya haƙuri.
Kama hanya fita. Fita! Fita da shi.
Hai.
Bismillah.
Ni wallahi ba magana gonar nan bace ma ta dame ni.
Ko?
Yau ga babbar rigima nan. Bayan ta kori waccan, yanzu kuma ta lashe takobin nan da sati ɗaya sai ta auro min mata.
Wato a gaskiya Abba, ni kaina ina ganin irin abubuwan da suke faruwa a gida na irin takura ma da baba take. Amma shawarar da zan baka a gaskiya, idan har mutum yana so ya gama da duniya lafiya ko baka ba, ya bi magana iyayensa.
Haka ne.
Dole za ka haƙura kawai ka bi maganar ta. To amma shawarar da zan baka shine, kafin ka yadda ka ja ta ja, ka dage akan cewar kai baka yadda ba. To amma daga baya idan ka ga cewar ranta zai ɓaci ko kuma kun ja din ya yawa, kawai sai ka haƙura ka rabu da ita. Ko baka ba?
Dama ni bana son jani, amma ka bani shawara hakan za a yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sai dai kuma in ta auro min matar da bana so, to gaskiya tattarawa zan yi in koma binni, sai dai da riƙa zuwa jifa jifa, ba sai na zauna balle in ga bakin hali.
Eh, eh, haka ne.
Iya ba.
Wanda ya haƙuri za a ci gaba da yi. Tunda iyaye ne, ko ba haka ba? Shikenan, mu koma gida ko?
Ai yayi yawa.
Yanzu har tsoron haɗuwa nake da ita wallahi.
Ko har tsoron haɗuwa yake.
Abba, Allah ya kawo ka lafiya daga birni. Dama ina jiran ka. Na ga wannan yarinyar ta yi yar kwaɗaɗas malama, na ce za ka yi sha'awan tun da ka rabu da munafuka a zalima nan yarinya mara kunya tsiri tsiri mai ido a tsatsaye kana magana tana zuwa, shine na auro maka wannan yar gidan aran ma na ga za ta dace da kai.
Aure. Amma baba, ai ni nake da hakkin in zaɓa kaina matar da ta dace.
To, kama kunne na nace. Kama kunne na ka ɗaukara kaka kanka duniya, ban isa in faɗa ba ɗan zamani.
To dan Allah ke haƙuri. Magana duk bata kai ga haka ba. Tunda kin zaɓa mun wannan, na goge. Allah kuma ya sa ita ce mafi alheri, mafi alheri.
Yawwa. Yawwa, Allah shi maka albarka.
Eh. Amin.
Yawwa, wannan ina laifinta. Ta san za ka kyasa yarinya yar kwaɗaɗɗa saka.
Ga wannan a ɗan batar kuma in Allah ya yarda na koma binni kamar yadda na saba yin aiki zan riƙa aiki.
A'a. Madalla, Allah ya albarka, Allah ƙara ci gaba.
Amin.
A dinga turo mata da na abinci.
Insha Allah.
Ba kwana kenan yau a yau yau.
Ya zan dan fita ne, zan dawo anjima.
To shi kenan.
Eh.
Malama malama na Allah shi ke ga ladabi wancan shashashan ya mara kunya mai ido tsaki.
Salamu alaikum.
Na sallama nake ji. A a a a a Ladi, Kale, kai sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, kai na yi manyan baki, kai sannun ku da zuwa. Yanzu kuke tafe? Kai sannun ku lafiya lau, ina gajiya? To an kawo muku tabarma mana.
Yanzu yanzu ne za mu tafi wallahi.
Eh?
Muna kan hanya ne.
Kan nan sauri kuke ne, ku zo ku shiga ku je ku sha ruwa.
Wallahi babu komai. Sauri muke, za mu tafi London ne wallahi.
London?
Wallahi.
London za ku tafi?
Shi yasa an ce bari in ɗan kawo miki ɗan abubuwan da na
A a a a kai wannan abu na ji daɗi ni kwa Ladi.
shiga da shi ciki.
Wannan dinna wane kai tsaya ka wuce, tsaya tukun gani. Wannan dinna wane? Eh?
Ga wannan a ɗinki.
Kuma?
A kai ki damu, ba komai.
Khalid, an yi wannan daɗi zai kashe ni ma ba munna ba.
Wallahi yanzu gashi muna kan hanya ne, ya haƙuri sai mun dawo.
Kai madalla, na gode, na gode. Khalid, wannan wahala da kake ta isa yanzu dan Allah ji ka sa an farke gidan nan ana ta mana gyara. Ga wannan zanuwa na kullun aike yana tafe.
Babu komai wallahi.
Oh, ni yannan na ji daɗi.
Kai ki damu, kai ki damu. Babu komai wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Babu komai.
Ladi, Allah saka da alheri.
Yawa. Wallahi za mu tafi.
To za mu koma.
Allah shi albarka. Za ku tafi?
Saboda muna kan hanya. Idan mun yanki tiket ɗin mutane kan jirgin ya zo ya tafi ba mu je da wuri ba saboda kin san Amin amin.
To, To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya muku albarka.
Amin amin, sai an jima.
Allah sa a gama lafiya, kai tsaya ka karɓi tukuici ka ji?
Sai mun dawo.
Bariya.
A ba komai Allah. Ba komai.
Ai da sai ka tsaya ka karɓi ɗan tukuici. Oh. Ikon Allah, wannan haihuwa mai rana. Yanzu ya ta ce aure, yanzu na ji daɗi.
Allah ya kawo mu.
Dalilin da yasa na kawo ka nan. Leƙa ka gani. Tana da zurfi? To kaga wannan rijiyar? Tarihi ne da ita babba. Wanda wata budurwa da saurayinta suna soyayya ya zo ya yaudare ta. Ƙarshe ma in gaya ma sai mutuwa ta zo ta yi ta faɗa cikin rijiyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwarai malam, magana ta gaskiya ne, a gaban mu aka yi wannan.
To ni ma ina kyauta zaton in har ka bari ranar nan ta cika kwana 29 nan da mahaifina ya iban mun, to nan ne ajalina.
Dela, ni ɗin nan na miki alƙawari. In dai har wannan wa'adi ya cika, duk halin da ake ciki, duk rintsi, insha Allah sai na zo nan garin. Sai na zo gurin ki saboda ki kwantar da hankali.
Dan ni
Ni na ɗau wannan alƙawarin kuma zan cika.
shikenan. Dan ni ba zan tsaya ya ɗaura min aure da wani ba in dai ba kai ba.
Ah, Aisha. Sannu da zuwa. Yau ke ce a wajen? Lafiya?
Karo na biyu kenan. Na ce ina son ka, kake min yawo da hankali. Kai yanzu ba kimar ka bace na ce ina son ka? Na zubar da aji na ce ina son ka, sai kai zaka ja min aji saboda me?
Ina sauraron ki.
Ka manta yadda kake? Daga ƙauye fa kake. Allah ya ɗaukaka ka, ubana ya mai da kai manajan darakta. Shine yanzu ka dube ka fa ka manta ka ne? Yi, kalle fa kanka ganka. Kake shirin za ka yi min wulaƙanci? Ka dube ka.
Subhanallah, subhanallah.
Wallahi Allah ba zan yadda ba.
Me ke faruwa?
Aisha?
Wallahi Allah ba zan yadda ba.
Me haka Aisha?
Abba, menene haka?
Ki mata bayani mana.
Cin mutuncin da za ka yi min kenan ko za ka yi wa Alhaji? Ka zo ƙarƙashinsa, sannan ka zo ka wulaƙanta mai ya?
Ni ya za in ci amana Alhaji?
Cin mutuncin da za ka yi mana kenan?
Hajiya, wallahi ni ba wani abu da ne.
Ka zo ƙarƙashin babanta Abba za ka ci mata mutunci?
Wallahi hai haba Hajiya, ni na yaka. Ki mata bayanin abin da ya za ki shiru ne?
Ba ni bayanin da za ta gaya min daman abin da yake tafa da ni. Na zo ne in gaya maka Alhaji yana asibiti a kwance. To amma sauran bayani in ya samu sauƙi za ka ji. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Alaikum, mun dawo. A
Amin wa alaika salam.
girki kuke yi ne? Yo to ai karan sai da ɗan ruwa ta nan kana ɗan yayyafa masa sai ya cinye tashi ɗaya.
Eh, san da zuwa. To in ya cinye ya ɗebo wasu.
Yo karan dan da fa sai fa shekara.
To ba sai ɗebo wasu ba?
Eh?
Sai a ɗebo wasu ai.
Mm.
Na ce sai a ɗebo wasu.
To. Mm. Tab aliyana zuwa. Ina dai naman nan da na gaya miki tsokan nan guda biyar na ɗaki an saka biyu an ajiye min uku ko?
Ina abin yake ma ya ci jariri? Ai ni duka biyar ɗin na zuba. Kin ga ki ci biyu in ci uku.
Eh?
Eh, ƙwarai.
La ilaha illallah, amma kin cuce ni yarinya. Biyar din gaba ɗaya?
Ayyo, nawa kike son na zuba da?
Duka biyar din.
Eh.
Bari ki gani. Ai, ba zai yi ba. Dole ne. Ba zai yi ba. La ilaha illallah. Wai. Ɗaya. Biyu. A a a a a a. Uku. Wannan guda biyun shi nake so a dafa. Na tsame ukun. Ai a gidanku ba kya cin nama na auro ki.
Au, yanzu kin kwashe biyu, kin kwashe uku, kin to shikenan.
Ai, ai.
Abincin ma an fasa yi. Ba za a yi ba. Ba za a yi abu.
A a a a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ido na kike zubar da abinci?
Na zubar, ya zaki da ni?
A'a, ba yanda zan yi da ke uwata.
Eh, ciwon ido sai haƙuri. Ba yanda zaki da ni wallahi, saboda ni na gaji da irin abubuwan da kike min. Eh? Ke nake aure ko kuma shi nake aure? Zaki zo ki riƙa matsanta min sai kin gaya min nama guda nawa ma zan zuba a cikin miya.
Ga tsohuwar banza. Kin same ni yarinya. Lalle na ɗebo ruwan da huwan kaina. To wannan wata rana malafar ubana za ta ci. Allah sai ta sa dutsen goge kaushi ta goge bakina.
A an dawo?
Eh. Yawwa malama, daman zance ne na baki je yanzu kara za mu tafi na tara su, nake so a kwaso su a gona, kin san gidan nan kara.
Menene? To yar uwata ce ta haihu, ni kuma barka zan tafi.
Barka.
Eh.
To ai zo nan ba batun zuwa ko ina, gidan nan duk wacce ta zo sai ta yi sussuka, ta yi daka, ta yi tuwon hannu, ta ebo kara, shine zamanta a gidan nan. A dan haka nake auro masa. Duk wacce na gani na ga dama in auro masa, aikin da za ta yi kenan. Wato dole ne fa aiki malama.
Wai ke ko wace kwance, ni ma daidai nake da ke. Ƙwarai kuwa, kara ne ba zan ɗiba ba.
Yawwa, haka nake so. Sai fa kin ɗibi kara fa a gidan nan.
Ba zan ɗiba ba. Kin
Yarinya, yarinya rashin kunya har sai da shi muke tirela tirela a tafi da shi. Zo nan sai kin ɗibi kara. In masifa ce ke mu sadaka ne yarinya, a ɗebo kara, a ɗebo kara, a ɗebo kara. Mu ɗebi kargo mu dubi sabara mu ɗebi hanyar da to ba abin da zan yi kai dai kawai dai kara za a ɗebo.
ba zan ɗebo. Ba za a ɗebo ba. Yi abin da zaki, ba za a ɗebo. Ba za a ɗebo kara ba.
To. A'a, ba fa zuwa ko ina.
To shi kenan.
Allah wallahi tallahi tsaya banda wa wuto in za a yi kokuwa banda wa wuto. Wayo Allah na wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ma ni.
Allah ne ba ka kuke.
La ilaha illallah ya la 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 la. Dan Allah dan Annabi ki tashi tashi sannu.
Haka gurin ta ishe ni wannan mata, eh, ina baki girman ki dan kina uwar mijina kuma shikenan sai ki dame ni. Eh, ba ni da saka in sake a gidan nan.
Wayo.
Sannu.
Haka ake yi? Ai ba ke nake aure ba, aiki nake aure.
Ba amarya. Sannu.
Na nemo ruwan da ruwan kaina.
La ilaha illallah. Me ya faru?
Na nemo ruwan da ruwan kaina.
Me ya faru dan Allah? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yarinyar nan sai da ta yi majajjawa da ni, ta yi majajjawa, ta nuna wa saman Kano ki tana ana ni da ƙasa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haba amarya, dan Allah a ringa haƙuri.
Ni dai kucewa ta zai, ba zan fasa zuwa barkan yar uwata ba, kin ji na ga mijina ba ni izini.
Babar ki ce fa, a dawo lafiya, Allah ya isa, Allah ya isa, a dawo lafiya.
Babar ki ce fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
A dawo lafiya.
Wannan ita ce surukar irin ta zamani.
Sa'a na dai da kin ga bakin nan ba dan ina masa, kin ga wallahi dan dai Allah ya sa ina masa gishiri da ka toka ina goge.
La ilaha illallah. La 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 la. Dan Allah, yi haƙuri.
Wai wai wai, kin taba mun a gudi.
Wai, wai. Sannu, sannu, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. To ɗaura zanin la ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Da ba dan ke ba sai ta kashe ni.
Allah sarki, yi haƙuri mu je.
Gafara dai. Gafara dai. Gafara dai. Boka, Boka Tsomodo.
Eh, ƙwarai, ƙwarai. A'a, ba ko, ba. Da daga nan. Eh, ƙwarai. Ni na aike shi ai, ba ko. Me ke tafa da ke?
Abin da yake tafe da ni, Boka Tsomodo. Uwar mijina ta matsanta min. Duk abin da na yi a gidan nan ita ba na yi mata gwananta, sai dai ta hantare ni. Don haka nake son a yi min maganinta.
Da sharaɗi zan baki magani. In na baki magani, za ki barbaɗa a bakin ƙofa. Tana tsallaka maganin kai ya minti 5. Ki share. In ba haka ba kuwa, to za mu mutu tsakanin ni da ke.
A in Allah yadda ma ai ba zan bar zuwa.
To wannan dai abun nan. Shi kenan. Abin da za a kenan.
Zan ba da ɗan.
A kai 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 kai. Buturba.
Na gode.
Buturba.
Na gode.
Ba a godiya ke? Ba a godiya a nan. Buturba. Buturba. Kai. Madalla.
In yi sharar gona, in share, in noma, in kawo. In ba da adadin girki a ƙimin. Kai magana a jibge ka kamar Allah ya aiko mutum. Ka isa ka faɗa ba. Uwar manya ba zawarawa ne kai. Allah rufa asiri kar ma ta ji ni.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Gwaggo.
Malama.
Na dawo.
To.
Yo Allah. Gwaggo. Abin da nake so da ke gwaggo, dan Allah dan Annabi, abin da na yi miki ɗazu ki yafe min. Wallahi ba zan kuma yi ba. Ke ni ko da tsakar dare ne ma duk inda kike son mu je ma ki tashe ni, ni zan bi ki mu tafi. Amma dan Allah dan Annabi gwaggo ki yi haƙuri. In Allah da ni ba zan kuma ɓata miki rai ba, duk abin da kike so ai shi za a yi a gidan nan.
Malama, ni ba zan manta abin da kika mun ba.
Haba gwaggo.
Ina cewa banna wa wasu, banna wa wasu, yau da kika ɗauke kika nuna Allah kika damfara ni da ƙasa. Nan dina.
Gwaggo ki yi haƙuri.
Ni na san abin da zan ji malama. Ya kamata a ce ki fitar da ni kunya. Ina banna wa wasu. Banna wa wasu in ma yar kokuwan nan za mu yi. Ki tsaya mu yi kika wawashe ni.
Gwaggo
Kika wawaka ni da ƙasa malama, ai abin da kika.
ki yi haƙuri gwaggo, ba zan kuma ban Allah da kuskure ne ma wannan, ba zan kuma ba gwaggo, ki yi haƙuri kin ji.
Ni na san sharrin shaiɗan ne to na yafe miki. Amma malama dan Allah nan gaba ko zuciya ɓaci a san mun wawusan da za a dinga mana.
To gwaggo.
Na yafe miki, amma yanzu abin da za a yi tun da kin ce haka ne, da na niyan ba zan koma gonan nan yau ba. Sai mu koma ko dami 12 haka ki kawo gida.
Ba komai gwaggo.
Daman na san sharrin shaiɗan ne.
Ba komai.
Amma wawusu ai na san na wawusu malama.
Gwaggo ki yi haƙuri, ni duk abin da kike so shi zan miki, yi haƙuri gwaggo.
To shikenan, ɗauki wannan ki mayar min can wannan geron.
To.
Allah dai ya miki albarka.
Amin gwaggo.
Wancan ma na yafe miki amma na motsa jinsa nake.
Gwaggo ba a tuna baya gwaggo.
Malama ai na wawusu ne. Yawwa malama. Ai yanzu ma tun da na zo na ɗan yi kunun tsamiya na bar miki sai ki shiga ki sha.
Bismillah Allah.
In na motsa wallahi gurin wawasan nan nake ji inda kika wawase ni kika ɗibga ni ɗin nan malama. Zan je in shiga ɗaki in na ɗan duba ruwa randan nan na kwalfe daman na ɗebo wani sai in ɗura.
Sannu gwaggo.
Sai in ɗan kwanta. A sha kunu wayo wawasan nan jinsa nake malama nan wallahi. Malama! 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 Malama!
Ba zan leƙo ba, ba za a zo ba.
Malama!
Sai kin tsallaka maganin nan, ina nan ina jin ki.
Dole ne a tafi saran icen nan.
Yawwa, sai an tsallaka magani. Yawwa.
Ko bacci take yi ne? Wallahi fa in kai bacci sai ka ji gajiyan nan ta ɗan sake ka haka gajiyan nan take. Wallahi in ban yi aiki da yawa ba sai in ji ciwon jiki. Wayo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai, anya ba iskan sanyi ba ne ya busa ni kuwa? Ko ciki na.
Gogo, gogo, oh. Ikon Allah, to ni yanzu boka ya ce minti 5, in ta wuce minti 5 ban share ba zan bi ta, kuma ga shi yanzu minti 4. Ikon Allah, wayo Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayo Allah na ya tuka wayo gogo.
Salamu alaikum.
Wayo Allah gogo.
Yaya.
Ya ke faruwa? Menene? Wayo, mai faru? Wayo cikina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Ni ce na je wajen boka ya bani magani, ya ce na zuba wa gogo idan ta tsallaka in share bayan minti 5. To shi ne ban share, ya ce in ban share ba zan bi ta. Wayo Allah cikina Allah.
Inna lillahi illallah Muhammadu Rasulullah. Sadiq.
Na'am.
Ai haƙuri. Illallah Muhammadu Rasulullah. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Yanzu a je a gaya liman. A zo in ya so a zo a yi masa sutura. Ni yanzu zan je in gaya wa ɗana ya yi masu waya. Ka san dama shi Abba da lambar wayarsa wajen ɗana ko? To za a je in aka je aka yi mashi waya ta sanar da shi. Kai haƙuri.
Ni ma daga baya zan je in samu.
To ka je gidan liman ɗin tukuna.
Zan je in samu.
To.
Zan je in same shi.
To. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya, baiwar Allah. Kin taɓa ganin irin wannan?
Wayo. Aljani garu ga idanunka. Wai. Aljani zomodo. Wai. Tanye. Ga haƙoranka. Wai Allah. Wai. Ah. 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 Ah.
Ya lafiya lau. Me? Baba ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ka samu wannan mummunan labarin da na samu?
Eh, dama ni ma bayanin da na zo umma kenan. Allah ya mata rasuwa. Kuma wato balli ne tashi. Saboda ita wannan matar da ta auro ma ita ce ta yi mata asiri ta rasu. Sannan daga baya ita ma asiri ne cita, ita ma ta rasu.
To, Allah mata gafara. Allah ya rahamshe ta.
Ana ganin kawai shikenan ba wani abu.
Ba wani abu.
Ayi.
Mahaifiyar ta mata rasu ka ce ba wani abu.
To na ga ita ta kura ma dama ya ko?
Baka da hankali ne mahaifiyar ta mata rasu ka ce ba wani abu. Sadiq ashe baka da hankali? Eh? Baka da hankali ashe? Ina ganin kayan hankali ashe har yanzu baka nutsu ba.
To shikenan ya dan kana babban ɗanta ni ina mai bin ka shikenan sai ka ce wai kana tsammanin ka fi ni santa ne?
Ban fi ka santa ba za ka ce ba damuwa tunda ta rasu?
Kawai kai mata addu'a.
Fita, fita, fita,
Fita, fita. To shikenan mai gida. Na fita na bin ma gidan naka.
Wallahi in na zo na same ka san sauran.
Addu'a kawai za ka ci gaba da yi mata kawai. Amma ina ganin kawai Allah ya
Ka san daraja a yi mata addu'a amma ko za ka ga cewa ba komai?
To shikenan sai mai gida.
Shashashan banza shashashan wofi. Ina sauraron ki Aisha.
Ka gani nan da na kawo ka, Abba, so nake ka riƙe alƙawari na tabbacin cewa za ka aure ni.
Insha Allah kar ki damu. Cikin ikon Allah zan aure ki. Na yi miki wannan alƙawarin. Kuma yanzu haka a halin da ake ciki ma, saboda in tabbatar miki zan aure ki, ga zobe na na baki.
Kai alƙawari?
Ga wani abu na
Kul ba na so. Kar ka sake kai hannunka jiki.
Ƙwaro ne na gani ya hau jikinki.
Ba ka yi min magana na kaɗai, kar ka sake samun hannunka a jikina.
Ya haƙuri, Allah ba da haƙuri. Ai kin san mu al'adan ba ta da haka ba. Ina fatan ranki bai ɓaci ba.
Na dai yi ma kashedi ne kawai.
Mu je to.
Yallaɓai, ga babban maci amana, kwa iya aikin ku.
Wannan shi ne wuce mana? Bismillah. Bismillah.
Ha, Hajiya.
Mun je can sai kai bayani ba.
Lafiya?
Bismillah.
Amma Hajiya ba bincike haka kawai? Hajiya, dan Allah Hajiya. Aisha, na zo in gaya miki. Sharrin da kika yi min, ko ki gaya wa mahaifanki gaskiya, ko kuma in aika ki lahira. Saboda haka zan kashe ki, in kashe kaina.
Inna lillahi wa inna inna lillahi.
Me ke faruwa? A'a, ikon Allah.
Gaskiya abin da na yi wa Abba.
Sai ki zo ki gaya baban naki da kanki. Alhaji, ka dai ji abin da yake faruwa.
Naji. To, bari mu tsaya mu gani. Na san za su zo da shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Na kai daɗe shi. Na gode. Allah ya sa ka wa.
Alhaji, barka.
Barka Abba. Na gajiya.
Sannan Abba.
Abba. Duk na ji irin abubuwan da suka faru. Kuma duk wanda ya ce zai bi maganar mata, to babu shakka sai sun kai shi sun baro shi. Ka yi haƙuri. Na fahimci wannan yarinya Aisha tana ƙaunarka. Saboda haka abin da nake so da kai yanzu, na mallaka maka wannan yarinya halak malak. Za mu shirya, za a yi biki, komai da komai ni na ɗauki nauyin za a yi.
Alhaji, na gode. Dama an ce ba a mai da hannun kyauta baya. Amma haƙiƙanin gaskiya wannan mawuyacin abu ne. Saboda akwai alƙawari da na ɗauka. Kuma yanzu ɗin nan ma ba don kawo wanda ka sa a kai nan ba, ya kamata a ce ina kan hanya inda zan je in cika wannan alƙawari. Gaskiya ba zan iya auren Aisha ba.
Ka fa ji.
To na ji, kar ka manta Kai ka san sirrina, ka san sirrin irin ribar da nake samu a shiya ɗin kamfanina. Don haka a cikin shiya ɗina da nake samu, wanda kai aƙalla ba a ƙasar ba ka san ya kai sama da miliyan 100. A ciki na yi ma alƙawari zan ba ka kashi 30% idan har ka amince an yi wannan lamari.
Gaskiya Alhaji, alƙawarin nan da na ɗauka ba zan iya kawar da shi saboda wani abun duniya ba.
Haba Abba. Ai ka san Alhaji mai son ka ne, ba maƙiyinka ba. Ya zai maka irin wannan kyauta? Ka dinga ƙin amincewa da maganganunsa. Yarinyar nan tana son ka ba.
Alhaji, ni da za ka min izini ma yanzu ya kamata a ce in tashi in kama hanya zuwa can guri da zan cika wannan alƙawari.
To, Abba, na fahimci cewa abin naka shegantaka ne, kuma daidai nake da kai.
Haka ne.
Na baka mota ta alfarma kana shiga. To, yau rana ce wacce za ka ajiye min makullin motata. Abu na biyu, ka san yadda garinku yake. Duk da cewa na san gidanku an ɗan yi yaɓe na laka, amma mun san duk rabi danga ne, ko ba haka ba ne? Na kawo ka na sa ka a gida na alfarma. To yau za ka ajiye min makullin gidana. Kai, muƙami da na baka na janar manaja, na sauke shi na ajiye, ka tashi daga wannan muƙami. Don haka ka san inda dare ma, idan kuma na ƙara ganin ka a nan, sai na ma abin da baka zata ba.
Na gode Alhaji. Duk wani abu da kai min na alheri. Na gode kuma Allah ya saka da alheri. Mukullin motarka da mukullin gidanka suna wurin Hajiya. Dama tun da ta kawo 'yan sanda suka kama ni ta ƙwace su. Ni kaga tafiya ta.
A gaishe su.
Haji ɗan iska mara mutunci.
Aisha, me kawo ki nan?
Ni ce dai.